An cewa Hisba ta yi kira ga wani attajiri da ya auri jaruma Nafisa Abdullahi. Jarumar Kannywood Amal Umar ta yi kira ga ba za ta zaɓe a yanzu ba domin mutuncinta ya fi komai a rayuwa. Menene dalilin da ya sa 'yan fim suke ficewa daga tafiyar Triple R, tafiyar Rarara kenan? Masu kallo da masu sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin namu na yau domin jin yadda abubuwan ka kasancewa. Sai dai kafin muna roƙon ku, idan wannan shine karan ku na farko na kallon shirye-shiryen mu da labaran mu, da ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa a tashar tamu ta Duniyar Hausa TV. Wannan shine zai ba ku damar kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Hukumar Hisba a jihar Kano ta yi kira ga jaruma Nafisa Abdullahi da wani attajiri da ya fito ya daure ya yi ƙoƙari ya auri jaruman Nafisa Abdullahi, kamar yadda kafafen yada labarai suka ainihin yada wannan labari. Kamar yadda kuke gani, mun samu wannan labari ne da kafafen yada labarai daban-daban. Ba don kuma ba domin hakan ceton rayuwarta ne daga halakar da take shirin fadawa. Wani al'amari ya faru ne kamar yadda kuke gani. Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Jaruman masana'antar Kano Amal Umar ta barranta kanta da cewar ita fa ba za ta yi zaɓe a wannan lokacin ba. Ta bayyana hakan ne domin tana bayanin cewar ita fa ta bar siyasa a yanzu ba don komai ba saboda ta tabbatar da cewar mutuncinta ya fi kuɗi. Ta bar siyasa, ta bar tallata siyasa, ta bar bin kowane gwamnati ba don komai ba saboda mutuncinta shine komai a rayuwarta. Shin yaya kuke ganin ra'ayin na jarumar ta masana'antar Kano Amal Umar, tana kan daidai ko yaya kuke gani? Da dama daga cikin jaruman masana'antar Kannywood na ficewa daga tafiyar Triple R kamar yadda kuke gani, ƙarƙashin jagorancin Dauda Kahutu Rarara. Wannan duk jaruman da suka yi mubaya'a suka fita daga cikin wannan tafiya ne, suka ce su fa ba za su ci gaba da bin wannan tafiya ba domin kuwa suna da tabbacin wasu abubuwa ka iya biyo baya a wannan lokacin. Kamar da yadda kuke gani, akwai daga cikinsu akwai tsohuwar jaruman masana'antar Kannywood Mansura Isa da kuma Baba Dan Audu wanda aka fi sani da Rikadawa, haka zalika tare da tsohuwar jaruma Fati Keke. Dukkaninsu sun fice daga cikin wannan tafiya domin su ma suna neman nasu mutuncin. To, kamar yadda kuke gani, labaranmu na yau kenan a ainihin lungu da sako da muka nemo muka muku su ba don kuma ba domin ci gaba da kasancewa tare da ku a kowane lokaci. Ku ci gaba da danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ƙwarin gwiwar zaƙulo muku zakakuran labaran da ke faruwa kai tsaye daga lunguna da sako. Tashar mu ta Duniyar Hausa TV na kawo muku shirye-shirye ne kai tsaye har ma da masana'antar Kannywood. Muna godiya yadda kuke kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Allah ya bar zumunci, ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi.